To amma yanzu duk waɗannan maganganun da ka faɗa, 'yan social media sai kawai a ɗauka ana cewa ai ya ce kaza, ya ce kaza, dan ka ce ba duk hadisi in ya inganta ba ne ake aiki da shi. Duk malami ya san wannan, wanda bai, duk ɗalibin ilimi ya san wannan, duk wanda ya ɗan fara karatu ko yaya a makarantar usulul fiqh ya san wannan karatu. Sai ka babu wani iskali ciki. To amma kowa yana son sai magana ne akan addini, sai manyan malami, babban malami na duniya yayi magana, sai wani kawai ɗan TikTok, ba abin da ya sani sai TikTok, zo ce shi zai ta'aliki akan magana wannan malamin, ya ce daidai ne ko ba daidai ba, kuma ita sharing ana liking. Ɗan TikTok ba ko ɗan da kajan ta kajan ya ɗan ya saurari karatun magrib tsakanin magriba da isha, shi ma ya kafa lasifika da kamara ya ce zai mu shek wani raddi. Wannan kuma malamin da kake tunanin kai musu raddi, wallahi tallahi in aka zo a dangin ku gabaki ɗaya aka tattaro karatun su gabaki ɗaya, ba su kai dukkan abin da suka karanta a shekarun su rayuwarsu, ba su kai abin da ba su karanta abin da ya karanta na sati ɗaya ba. A dangin su gabaki ɗaya, karatun su gaba ɗaya bai kai abin da yake karatun sa na sati guda ba.
Idan mutum ya fanɗare, ya kangare, to na ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa, eh, irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar Annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? E, kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. E, wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Aba malam, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatin Annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne. Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan.
To shi kuma zannu a mustala ɗin malamin usul ba zato yake nufi ba, yana nufi da cewa ne wani abu ne wanda akwai shi, an tabbatar da shi, tabbatuwan da yiwuwan ya zama ya tabbata, da yiwuwan ya zama bai tabbata ba, amma rinjayar da tabbatansa ya fi ƙarfi a kan rinjayar da rashin tabbatansa. Su in suka ce zannu abin da suke nufi. To in ka zo shi kanshi mustala ɗin a taƙaice, in kana so ka yi mutum magana sai ka dinga mai fassarar mustalahat ɗin tukun da Hausa, sannan kuma ka zo terminologies ne, sai ka dinga mai fassarar terminologies ɗin, sannan kuma ka zo ka mai fassarar da bayanin karatun. Don haka ba zai gane ba da yawa, saboda karatu ne in baka fara shi daga ita inda yake ba, ba za a je ba. Allah ya dakar da mu. Saboda haka dai Qur'ani dole ne abin a aiki da shi,